Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na tiryan tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda kuka sani dai, shiri ne wanda muke kawo muku masana ko wasu masu riƙe da madafun iko ko wasu wanda Allah ya ara ma wata dama ko masu ruwa da tsaki ga wani sha'ani, domin kawo su wannan ɗakin mu tattauna, su baje mana ita tiryan tiryan akan yadda ko kuma akan al'amura wanda suka jibanci sha'anin tahiyar da gwamnati, sha'anin harkar tsaro, mulki ko kuma hidindimu na al'umma, tare da bayyana ma al'umma gaskiyar lamari da kuma matakan da ya kamata a ɗauka domin ganin cewa an inganta al'amura na rayuwar al'ummar jihar Zamfara. A yau dai muna karɓar bakuncin a Barista Ɗan Tabawa. Ba baƙo ba ne a wannan shiri, sai dai lokaci zuwa lokaci yakan zo ya bibi al'amura, ya kuma yi fashin baƙin su iya fahimta shi, ya kuma ilmantar da al'umma iya shi yadda yake fahimtar al'amura, musamman wanda suka jibanci harkar siyasa. Yau ma ya dawo a wannan shirin namu na tiren tiren, kuma za mu tattauna tsawon awa ɗaya akan al'amuran da suka jibanci da ke tare ta siyasar jam'iyyar APC a jihar Zamfara, kasancewa shi ɗan APC ko mai ƙudurin takarar kujerar Maru da Bungudu a kujerar 'yan majalisar wakilai ta tarayya, kuma matsayin shi na ɗaya daga cikin ahalan siyasar Bello Matawalle a cikin jam'iyyar APC, kana kuma masanin lamuran shari'a da kuma mai fashin bakin al'amuran yau da kullum. Za mu yi wannan tattaunawa ne in gausa domin al'amura ne waɗanda suke da baibaye da sha'anin al'amuran rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Barista, mu ne maka barka da shigowa a wannan shirin Ba Baƙo Hakim.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan jagoranci gabatar da wannan tattaunawa kamar kullum. A barista, za mu shiga kai tsaye cikin wagga tattaunawa. In ka tuna da kai da wasu ire-iren ka waɗanda suke 'ya'yan jam'iyyar APC a nan ɗakin, mun sha hankaltar da ku cewa duk da kuna ƙoƙarin gwada ma gwamna, shi wanda a jagoran tahiyar siyasar ku, cewa tsarin da aka hau daga canjin shekashi zuwa jam'iyyar APC ya zuwa yanzu, rikitan da ake, shari'un da ake yi kotu, congress ɗin da ake ta yi parallel, mun fa gaya muku tsugunne bata ƙare ba, amma ku ke ƙoƙarin cewa ba matsala. Mun dai gani a Kano ta faru ta ƙare, gwamna mai ci kotu ta rusa zaɓen congress nashi, ta ba waɗanda ya kira banza bakwai. A jihar Zamfara a kusan ana kotu da gwamna mataki daban-daban har mataki huɗu. Lawal M Liman ya maka APC da shi Bello Matawalle kotu kalubalanta yadda aka saukar da kwamitin su na riko. Kabiru Marafa na barazanar zuwa kotu akan cewa shi da gwamna duk ba su cika sharaɗi na kundin tsarin mulki na congress ɗin da suka yi ba. PDP tana kotu tana kalubalantar canjin shekan gwamna da ci gaba da zaman da yake. Shin har yanzu ga abin da ya faru Kano, kuna nan kan bakanku tsugunna ta ƙare a jihar
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dokta, dangane da wagga magana da kai min kai, lalle tabbas akwai ana kotu daban-daban wanda dukkan su kuma mu muna kyauta zato ga wannan ɓangaren mai daraja gwamna, magana ta gaskiya. Sannan ka cokan yanzu magana naka son yi, ka ɗauko don ita ce kama magana da ka fara yi ta Kano, shari'a Kano, abin da ya faru yanzu.
Ba na kwatanta ta da ta Zamfara ba, amma abin da yasa na kawo ta don ku fahimci cewa kuna da gwamnati ba garanti ba ne.
To.
Kamar yadda kuka buga gaba, ba wai na kwatanta shari'a.
Shi ne nake so in maka bayani. Kwata-kwata kes ɗin Kano ya bambanta da kes ɗin Ka fahimta?
Na yarda da wannan. Na yarda.
Kuma mu yanzu a jihar Zamfara, in ka lura, in kana bibiye da al'amuran yau da kullum da abin da ke faruwa da kuma inda dimension ya nuna inda tafiya ta yi. Magana ta gaskiya ce zan gaya maka, a ɓangaren Matawallen Maradun a jam'iyyar APC, ka fahimta, suna bisa ga hanya ta ƙwarai.
To me a hujjojinka?
Yawwa, saboda bari in fara kamin in kai ma inda zan bari in fara taya murna ga zababbin Congress da aka yi.
Kamin dai wannan, hujja zaka ba mu yanzu.
Saboda shi ne nake so in gaya maka. Ai ni hujjar ta sama ni abin ya zama min cewa ni ban ma da wani big deal wanda za tsaya in yi wasu abun ga. Bari in baka misali yanzu. A jihar Zamfara, uwar jam'iyya ta taho ta turo mutane ta ce a yi zaɓe.
Ka fahimta? Mun gani ta shaida ma duniya ita kanta cewa consensus an kai. An yi abubuwa jihohi daban-daban. Sokoto an yi. Mun ga Sokoto an tura wakilai. An yi parallel congress su ma Sokoto. Kuma an tura wakilai. Kuma wakilan nan sun tahi sun gani, kuma an tura a kwamitin sulhu. Kuma kwamitin sulhu ya je ya zauna da su gaba ɗaya. Haka Kano ma an yi. Jam'iyya ta nuna ta san da ɓangarorin nan guda biyu da suka yi. Kuma ta tura musu sulhu sun yi. Amma a jihar Zamfara ba mu san, jam'iyya ba ta nuna mana cewa akwai wani ɓangare ƙwara guda ba wanda ta san da shi ko wasu abubuwa. Mu abin da muka sani, a ɓangaren mai girma gwamna, su Tukur Ɗan Fulani, su sun ka sai form, kuma su jam'iyya ta tabbatar da cewa su na sai form gare ta ko wasu abubuwa. So kaga mu muna magana ga don zaka tai kotu ko wani abu, kaga wannan you have a right ka tai kotu duk abun da zaka yi.
To bari in jiwa ma wannan tambayar. Me ra'ayinka akan ikirarin da Kabiru Marafa cewa akwai constitutional procedure ta kundin tsarin mulkin ita jam'iyya da shi kan shi da ɓangaren gwamna duk ba su cika ba?
Gaskiya Shin
Kundin tsarin mulkin jam'iyyar APC abin da ya ce a ba da notice, wato a sanar ga masu ruwa da tsaki kwana 21 kamin gudanar da zaɓe. Idan ka dubi takardar da ta fara yawo, notice ɗin nan ya koma kwana 3 akasin kwana 21. A matsayinka na lauya, ka san haɗarin rashin bin kundin tsarin mulki na jam'iyya, kuma ka san me ka iya haihuwa.
To, tsaya in baka wannan. Ai doka tana cewa in every general rules there is an exception.
To me exception ga
Exception din mu matsalar tsaro a jihar Zamfara. That's the best exception.
Ya to tsaya ba.
Za ka ja. Za ka je maka bayani. Abin da ke faruwa mu a jihar Zamfara, an ɗaga abu. Ka fahimta? Due to insecurity da muke fama da shi. Duk duniya ta san akwai insecurity, komi na canzawa kuma.
A me alaƙa insecurity da kwana 21?
A Ai shi
Mai kallon ka yanzu. In kana so kai convincing mai kallon ka. An ce ku ba da notice na kwana 21. Kun ba da na kwana 3 a kundin tsarin mulki. Kuma kun ba da na kwana 3. To me an dangantaka kwana 3 da kuma matsalar tsaro?
A shi ne nake gaya maka ai. Ai case ɗin jihar Zamfara. Yanzu bari in baka misali, jihar Zamfara an yi zaɓe. Constitutionally na ciyamomin an yi zaɓe.
Mu dawo ga wannan
A ina to ai instances ne wanda ko kotu ka ta yi, kotu na amfani da waɗannan instances ɗin. Ai akwai abubuwan da kotu za ta yi amfani da su wanda zai zamo well accepted da kotu, wanda za ta yi amfani da shi kan abubuwan da take yi. Ba wai dole sai dole kundin gundarin tsari in ba a ɗan kauce ko wasu abubuwa za a je a yi abin.
Har yanzu sai ka an samu na tambaya.
Ka ki tsaya ka bari ka bar ni in wuce gaba inda nake so in
Ai muna so ka fahimtar da mai kallon ka don wani ga tattauna mutane su ilmanta.
Shi ne nake gaya maka.
A dangantaka tsakanin ba da notice na kwana 21 da matsalar tsaro.
Shi ne nake gaya maka. Matsalar tsaro tana kawar da komai. A Congress ɗin nan, yan bancin ai ka san ana tunanin za a yi shi on December. Yaushe aka yi zaɓen Congress na jihar Zamfara? Ai towards December ne. Towards December ne. So kaga bai yiwa a ce akwai wani election wanda ba a yi holding ba, kuma a ce a yi zaɓen Congress na ƙasa gaba ɗaya. So bisa ga wannan abun ga lokacin suka umurci cewa a zo a zauna due da matsalar tsaro da ake fama da ita a jihar Zamfara, sun zauna sun yi abun gan cewa a yi abun nan cikin lokaci. Kuma working committee sun yarda an zauna.
Ko da ya saba ma Ya saba.
Bai ma saba ba. Bai ma saba.
Kwana 21.
Bai ma saba ba. Wannan ina gaya ma wani abu ne wanda mu jira kotu ta taitaye. Ai za a
Yanzu ana iya jingine kundin tsarin mulkin jam'iyya a bi ra'ayin shugabannin jam'iyya.
ba kundin tsarin mulkin jam'iyya ba ne an ka jingine. Ba kundin tsarin Shin ka sani, bari in faɗa maka wata magana.
To ai in ba a bi ba an jingine shi kenan.
Shi Mai Mala Buni da ai na taɓa gaya maka, shi Mai Mala Buni da gani ba shi kai ne fa kamar doka ne. Don a sani ɗin ne an kai zaka ja. Ai a sani ɗin ne an kai. To me yake taya da shi?
To amma ya kai ƙarshen, to amma dai shi kai ne da naɗa shi da sauke shi, ka san kundin tsarin mulkin nan ka regulating ne.
Shi ka regulated ne.
Don yanzu ba ka cewa shugaban ƙasa ya daidai yake da constitution.
Amma ai Muna da agency ai. Ai akwai agency ga doka wanda yanzu misali in ka tura ni for representative, duk magana ne waye ta.
A'a, yana bambanci da doka.
Ka gane?
Kai lauya ne.
So abin da nake magana a kai ne, mu yanzu da yanzu wanda na ce za su tai kotu, a jira su tai kotu.
To.
A jira su tai kotu.
Sannan in ka kawo matsalar tsaro, mutumin Katsina zai ce ma ai matsalar tsaro ta Katsina is peculiar to Zamfara. Me yasa aka ba da 21 day notice Katsina aka yi zaɓe, Zamfara aka kasa yin haka?
Wato Malam Anas, bari in faɗa maka. Shi wagga matsalar tsakanin tsohon gwamna da Sanata Kabiru Garba Marafa ba sanata Matawalle ba, matsalar Matawalle ba ce wani. Matsala ce tsakanin su can uwar jam'iyya, su manyan jam'iyya da wannan. Kuma mun ba su da karafkiyar su can su tai su ta su. Mu jihar Zamfara ta shahe mu, kuma ita muka yi gaban mu. Kuma mu mun tabbatar da Duk inda za a shiga a tai a hita a dawo, mun tabbatar da a ɓangaren Matawalle.
To yanzu bari mu naɗe ka for record. Kana da yaƙini wayan ga shari'un ba za su yi ma tsarin tafiyar siyasa illa ba?
Ba shi muke magana ba. Bari in maka wata magana dai. Ka san na ce maka ina son ma in masu in taya su murna, don ni na kalle su based on perspective ɗin da ni kalla a shari'ance, duk inda za a tai na kalle su cewa su ne halattaccin shugabannin jam'iyyar jihar Zamfara.
So yanzu da shari'ar da Marafa zai shiga da wadda su gwamna na shiga da ta PDP duk ba ta da tasiri.
Ni duk banga abin ganta ba ga sauransu. Banga wata matsala ga Matawalle ba, kawai ya shigar Ya shigar takalmi ne ya wuce.
Ga wayan ga shari'u. To mu je da
Ya shigar takalmi ne kawai ya wuce ga wannan abun.
To ya kake ganin ra'ayoyi da ke yawo cewa
Ka ki bari na, ka ki bari na in kai inda naka so in kai.
Yes.
Ka gane ko?
Na'am.
Shi matsalolin da ka faruwa, mun sani mai girma Matawalle yana cikin yanayi na matsaloli na siyasa, crisis na siyasa da aka faruwa da su. So amma ka sani, magana ta gaskiya, Matawalle shugaba ne, ko kaki ko kaso jihar Zamfara, duk inda shugaba haka kaiwa nagartacce wanda ya possess qualities wanda za a dubawa, ka fahimta, Matawalle shi ne. Ai mun zo nan mun sha haɗi, mu ka san haɗi muka in duk inda gaskiya mun ka hango ina ya kamata a bi, za mu zo mu haɗi gaskiya. To amma mu mun je mun leƙe ke yanzu mun ƙara koma mun diba muka, Allah ji kare malamai yan doto yace mun duba da madubin dubaru mu mun ƙara leƙe kewa, mun hango hanyar nan mai bullewa ce.
Mai ayya madubin nan ko yana hanguwa da kyau.
Mun gano mun gano hanyar nan, mu dai mu dai madubin mu da muka duba mun gano hanyar nan mai bullewa ce.
Shi da ya sha Ya sha bashi To.
Ka gane?
Na'am.
Saboda yanzu bari in faɗa maka wasu. Ya ci PDP, turar da ya ci PDP an ka zo crisis ne ka tafiya. Gwamnatin ga yadda an ka iskota. Ga sha'anin abubuwan da ake na mulki. Amma ka diba ka gani, har yanzu Matawalle babu wani kasawa da ya yi ko wasu abu wanda zaka cewa lalle 70% ya kasa ga abun da ya kamata ya aiwatar a jihar Zamfara. Ka gane?
To.
Gaskiya ce nake gaya.
Yanzu dai ai akwai wasu tambayoyin da muke da su wanda za su iya validating waga magana.
To shikenan.
Yanzu ɗaya daga cikin cece kucen da yadda baibai al'ummar jihar Zamfara shine abinda wasu suke alamtawa da cewa gwamna ya amai ya lashe na ikirarin da ya yi ranar Asabar yau sati ɗaya cewa ranar Litinin zuwa Talata za a buɗe layukan sadarwa a sauran ƙananan hukumomi 13. Bayani na gwamna da jin daɗi la'akari da irin halin wahalhalu da al'umma suka shiga rashin layukan sadarwa a ƙananan hukumomi. Kwatsam Litinin kamar mafarki ta zo ta wuce, Talata, Laraba, Alhamis, jiya Juma'a, har yau Asabar. To sai gashi kuma kwatsam mutane suna neman amma faɗa musu, shin anya matsala ce kuma an kasa yi mutane bayani? Ya kake kallon ra'ayoyin mutane da cewa ba daidai bane ga shugaba ya fito ya yi furuci kuma ya kasa aiwatar da abin da ya alƙawaranta ma al'umma kuma a kasa yi musu bayanin dalili?
To Malam Anas, abin da ya kawo mu kenan domin mu faɗakar da al'ummar jihar Zamfara, domin ana yaudarar al'ummar jihar Zamfara, musamman in aka ga mutum yana da alƙibla ga tafiya ce. Ka fahimta? Ka sani shi gwamna na ruwan abu yau zan ɗan tsamu ko wasu abubuwa da kawo. Shi gwamna, executive order da ka ji ana faɗi, order gare. Lokacin da gwamna ya faɗi abu shikenan ya zartar, ya kuma tabbata. Ka fahimta?
Amma wanga bai tabbata ba.
Ya tabbata.
An buɗe.
Ya tabbata.
An buɗe.
Ka tsaya in ma bayani ba.
Sha an buɗe.
Ya tabbata, ka tsaya in ma bayani ba. Ai ba ka riga malam masallaci.
To shikenan.
Gwamna ya ce lalle tabbas zuwa ranar Talata za a buɗe network. Ya ba da approval na network a buɗe shi da sauransu. Ka gane? Is only ai akwai abun da zai kama urgently dole a gabatar da abun nan. Ka fahimta? Kuma shi aka tabbatar da gwamna mutum ne mutum wanda ya san mulki, wanda ya possess qualities na leadership. Malam Anas, bari in faɗa maka wata magana. Ni na tabbatar da Matawalle wallahi ya possess qualities na leadership wanda sai dai kawai yanayi na wani yanayi na tattalin arziki ko wasu abubuwa ya crippling aiwatar da wasu abubuwa da sauransu. Lokacin da ya hau duro ya ce na sau insha Allah rana kaza za a dawo da kyau. Ya tabbata. Kuma dalili bari in faɗa maka, duk wanda zai Ya Ai akwai ɗan abun da ya kawo tsaiko.
Bai tabbata ba. babu network ƙananan hukumomi.
In ka diba yanzu, Sheikh Ali Isa Pantami ai shine minista na sadarwa.
Na sadarwa, eh.
Yawwa, shine ministan sadarwa. Sannan abun na hannun shi, yana da acting, amma acting ba zai iya gabatar da wannan abun ba. Saboda me? Duk abun da haka tunani da wata executive order da wata mai da mutane, babu abun da ba a tabbatar ba, duk suna can. Ka gane? Illa we are just waiting for him. Kuma dukkan su abun da sun ka tai sun tai ne abun ci gaba ga Najeriya gaba ɗaya da ne.
So haka na mutane dan hankuri za su yi kaɗan, amma ba kasawa ba ce ga gwamna wai don ya ce a yi kaza. Shi ka tabbatar da good leader. Malam Anas, bari in dawo in maka bayanin wanda aka ce ma good leader da leadership gaba ɗaya, don in tabbatar ma da cewa mutum ya yi possessive.
Amma ka ba mu wanga interpretation in the context of wanga maganar da yayi, mutane na ganin bai cika ta ba.
Zan baka, ai shine zan baka.
To.
Ka gane, nan ka san na sha gaya maka, nace maka we are on leadership style ba. A last time na ma gaya maka, nace muna three leadership style ko, wanda the most acceptance one is democratic leadership style ba.
Already.
Okay, so in democratic leadership, leadership din itself ya haihi mutane guda biyu. Ya haihi mutane guda biyu, ya haihi a mulki ƴaƴa ne ya haifa guda biyu. Su ƴaƴan da Hassan ne da Hussein. Nan sai an ka haihi good leadership, nan sai an ka haihi bad leadership. Ka fahimta? So shi kuma bad leadership da good leadership shi ma sai ya haihi, kowa ya haihi ɗaya guda guda. Good leadership sai ya haihi good leaders, wanda ake ce ma good leaders. Bad leadership sai ya haihi bad leaders. Ka fahimta? Kuma abin na tafiya concurrently haka su duk inda society zaka isko haka, zaka ga wayan ga good ne, wayan ga bad ne. Ka fahimta? Sannan you cannot determine ka je ka sha shaƙin ka ko ka je wani abu ka zo ka ta sakin baki ko sabuwa. Duk abin da zaka yi, kai references kuma kai correlate references ɗinka ga mutum, ka tabbatar da cewa eh, mutum ya cancanci abin nan ko bai cancanci wannan abu. Ka fahimta? To cikin good leaders ɗin nan sai kuma aka ce ai ni da na yi ku na sharɗata muku ba za ku zamo good leaders ba sai ku yi possessing wasu qualities da daga cikin qualities su ne nake so in gaya maka. In na gaya maka zan dawo in bi su tiriyan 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 ina gaya maka. In na faɗo wanga in gaya maka inda Matawalle ya haushi, in na so in gaya maka inda Matawalle ya haushi.
Mu je, ai masu kallon ka na ji.
Number one, aka ce for a good leader dole sai ya yi possess, akwai qualities da yawa, amma the most accepted in leadership, ka gane, guda shida.
To,
Aka ce number one, ina son ka rubuta, jotting down.
Ci gaba, ai akwai mai ɗauka, ci gaba.
So number one aka ce honesty, number two vision, number three inspiring, number four strategic and critical thinking, number five aka ce open-minded somebody and creativity, number six aka ce flexibility. Ka fahimta?
Duk akwai su ga Matawalle, kai ga taka fassara.
Akwai, duk akwai su ga Matawalle. Duk akwai su ga, zan ma bayanin su.
Okay.
Duk akwai su ga Matawalle. Ka fahimta? Ai na ce ma na leƙo, na leƙo, na leƙo, na duba, na yi correlate, Zan ƙara Ina ma ai da al'ummar Zamfara duka magana.
Yanzu ɗauka su ɗaya bayan ɗaya. Al'ummar Zamfara haka magana.
Ai na shigo ne dai in wayar mu mutane da kai ga irin yanayin da muke ciki, wanda za a ɗauki shugaba yana da intention na ƙwarai, amma sai a zo ana karkara a canza ra'ayin don ɗaya a yi don personal interest na 'yan siyasa.
Shine yanzu mu ɗauke su. Yanzu mu ɗauki alƙalami na ɗaya, honesty.
Shi yasa- Okay.
Zaman gwamna mai gaskiya.
Honesty. Ba ka so Akwai wani accepted malami da shi ma ya nashi, na so in kawo maka su.
Ai mu ɗauke su, kar ka haɗa abubuwa.
Sai in haɗa maka su. Ya duk qualities ne na good leadership.
Mu je.
Shi wannan ana ce mai William George. Shi kuma da ya tashi ga qualities ne sai ya ce a leader need character, not charisma. Ka gane ko? Ya ce saka, ya ce a leader need integrity, not conformity. Kana jina ko? Kana saurare da?
Biye nake da
Ya ce a leader need courage, not a lessons. Ka fahimta? Ya ce a leader it's need to develop new leaders. So mu dawo farko, a leader aka ce must be honest. In ka duba wanda an mai girma gwamna Matawalle, kowa ya san campaign promise is hardly to be fulfilled. Is hardly to be fulfilled. Amma Matawallen Maradun duk wanda ya yamma ko zuwa kai yanzu kana zuwa Malam Anas lokacin da bai da mulki, ka taho yamma alƙawari ya ce inda ci sai na ma kaza, da ya ci tun yana PDP duk sai da ya mutane alƙawarin. Duk sai da ya tabbatar musu ba in na baka assignment ce ka mutum guda da Matawalle mai alƙawarin mulki zai mai wata kujera ko zai mai wani abu wanda bai mai ba.
To ai wannan an kai.
Shi ne gaya ma to su wanda aka yi ma duk sun tabbatar da cewa Kuma suna jina.
Kuma suna jin ka.
Duk sun tabbatar, in ma wanda ba ya ma ba ya zo ya kalubalanta mu. Amma mu mun san duk wanda ya ma wannan alƙawari ya mai mukami. Kuma yana kawo ma misalin su.
A'a, ba ni Ba ban nan an kai so ban da jayayya.
Ka gane? Okay, to Kaga honesty ta hito, gaskiya ta hito ne wurin da fairness da wasu abubuwa.
Gaba da mukamai kawai.
Gaba da mukamai dai, ai tun nan zaka gano mutum wanga yes he can do. Ai akwai su, muna tare da su yanzu su tsoro fa'i suwa duk akwai su. Amma za ka ga mutum nan da ya wahala, ni na san akwai mutanen da sun bata dukiyarsu akan Rufa'i.
To yanzu ina za ka kai masu ra'ayin cewa kashi yanzu 70 cikin 100 na masu mukamai na 'yan wanka ne, ba wannan wahalar da
Amma da ƙarshe tsaya in So ka tsaya ka ji, ai siyasa ce. Ka tsaya, ai muna bisa ga wagga hanya, ka bari in kammala hanya ce. Ka kai aka ce number 2 is vision ko? Ka fahimta?
Mun aje mawa ga tambayar.
Yau ka je me ta zan ma ita. A visionary leader must be a visionary leader.
Mutum wanda yana da abin da ya kaso ya cimma.
Yes, ya kaso ya cimma. Shi ne jihar Zamfara yau Matawalle yana ina?
A yana Dubai. Yadda muka je.
Yana Dubai. Wurin mi?
A ban sani.
Wurin nemo investors su shigo su invest a jihar Zamfara.
To ku kullum bi da investors suke.
Yes, ban fahimci ai last time na maka bayani, sai da muka zauna da shi wanga lokacin da yake kamin ya je Dubai, muka zauna da shi, Matawalle ya kare mini bayani master plan ne, na fahimci inda Matawalle Maradun in za a bar shi nan da shekara 30, in ya aiwatar da abin da ya kaso ya aiwatar cikin wanga lokutan, nan da shekara 30 za mu ci gaba da fifita a kansu. Ka fahimta?
Barista, an ce wa investors ɗin ga har yanzu ba wanda ya zo.
Ina zuwa.
Kullum hita ku ce kun tafi da investors.
Ai mataki ne, ai ku gaugawa gare ku mala ana sai a ce kaza, sai ai mataki ne abu komai mataki mataki aka bi. Yanzu dai ka tabbatar da yana da vision, don yana zuwa yana nemo maka investors.
A ka dai faɗa.
Last week ya ce, last time ya je America, an kira investors sun taho.
Sun zo Zamfara.
A hotels ɗin da aka yi, ai ka san last na yi magana hotel. Sai daga baya na gano in ma abin da Matawalle ka so yi ma al'ummar jihar Zamfara in ya tabbata, hotel ɗin gama sai an lunka hotel ɗin da aka yi.
To yanzu hotel an matsala talakan Zamfara, makaranta ruhe, kasuwanni.
Don ai yanzu ka how can you invite investors ya taho baka da wurin da zaka aje shi?
To ina zuwa.
Ga ya mini hotel ɗin da ka aiki.
Barista.
Akwai wanda in ya zo ya ga hotel ɗin da a gare mu yanzu wala bai shiga bai kwananta.
Barista. Yanzu da comfort na mutumin America da Dubai da za ka kawo da comfort na talakanka da jiwa makura, wani adda muhimmanci?
Tsaya mana, ai ba za mu zo ga wurin.
A'a, ina son waga tambaya. A wanne ne da muhimmanci?
A comfort ai gashi nan ana ta yi.
Na talakan da ya zaɓe ku ko comfort na mutumin America da ka so a kawo nan?
Yanzu tsaya, comfort wani area bai yi mi an Matawalle bai yi a jihar Zamfara.
Na baka misali yanzu makarantun nan murhi.
Eh to ai ba mu kai ga wancan lokacin ko ba ko mu ya an samu ka ga magana. Makarantu sha'ani ne na tsaro ya sa ya rufe makarantu.
Amma yanzu su investors matsalar tsaron ba ta shahawar su.
Na gaya ma ga za ta shahe su. To ai in ba ai tsaya ka je, shine nake gaya maka ai. Ah, to ai ko ga doka akwai abin da muka ce ma in the law of contract, akwai abin da muka ce ma invitation to trade. Ka gane? Shi invitation to trade ai ba dole wai sai lokacin da ka shirya ba za ka je ka invite. Marketing ne za ka je. Ai yanzu yana marketing ne. Ka fahimta?
To kana sai da hajar da ba a yi ma jama'a bayanin ta ba.
Mu ya rage gare mu. To ai mu yanzu mu on that position na mu ma jama'a bayanin abin da Matawalle kai jiha.
Saboda duk yanzu ina da yaƙini, ina da yaƙini duk mutumin da zaka ce Dubai ka ce ya zo Zamfara, in ya buɗe Google ya karanto ma abin da yake karatu a Google, ban tunanin kana ya convince ɗine ya taho, don matsalar tsaron da ka kawo ita annan ba abu da zai faɗa maka.
Shi a shirin adawa.
A
Don ana atuzura abu wanda ya wuce shi a shirin adawa.
to
Ai misali ne yanzu ka ga ra'ayinka ka ce kaza. Ka wuce wani wanda ya zo ya duba zai gani ya ga to haka ne ka cutar da kanka. Ba zan mance ba ko sati ba a yi ba a Europa yake ta tsine ma Hunkuyi da Shehu Sani. Ya ce gada kawo su sun ka hana a yi gada kawo ba ci gaba ce ba a Kaduna State. Ya ce su sun kuma mun san lokacin a majalisa sun ka hana ya je ya samu kuɗin da zai samu a bankin duniya. Don me? Don personal interest ɗinsu, saboda suna da wani abu. Kwanakan ga ya ce musu, ya ce suna hana a yi ta ga lokacin sai da ya kawar da su ya sa waɗanda ya kamata, sannan sun an ka samu kuɗi an kai abin da Allah ya. Ina ci gaba ma, ka bari in ƙare ma bayani tiriyan tiriyan. Na ji daɗin wanga shirin tiriyan tiriyan ne zan ma bayani ko an mata wallan tiriyan tiriyan. Ina mun ka tsaya?
Ka ce maganar vision, yana da vision don yana ƙoƙarin kawo investors.
Magana vision, yana da vision, ka yadda kai ma ka yadda don kai ma ka yadda don yana ƙoƙarin ya kawo investors a jihar Zamfara.
A ka dai faɗa. To
Kuma ni na ce maka na zauna da shi, na gano abin da gani, na gano blueprint ɗin Matawalle, na gano blueprint ɗin Matawalle.
mu je cikin criteria ka.
Na tabbata talaka su yi haƙuri, talakawa jihar Zamfara nan gaba kaɗan kai from now to May to end of this year. Kai from now to ni ka gaya maka gama from now to end of this year, ni da kaina za ka zo nan kamin in yi magana sai ka mai min da magana ta alheri.
An sha horon ku ku daina yanke lokaci. To ku yan gwamnatin ga ku daina yankan lokaci. To mu je.
Ka gane? Number three an ka ce inspiration ba. A leader must to be passionate and inspire somebody. Wannan ba sai mai magana ba, kai ka san mutum dan wanka ne, don gwamnan wanka ma aka kira ne. Don gwamnan wanka aka kira ne. Don duk Najeriya babu gwamnan da zaka compare da Matawalle wurin wanka wanda ya wuce Matawalle.
To amma to irin shi yanzu misali mai kallon ka nan tambayar da zai iya jiha ma yanzu maganar aka ji na yadda ina ka aza Zulum shi da misali gwamnan Borno.
Babu shi mun kaka ce komi, kaka ce komi. Eh. Ai qualities ne muka faɗi na leadership. Wa zulum? Zulum wanka, zulum wanka kai, zulum da kasa ai
A ai ba wai don wanka ba, shi ba mutum ne wanda ya zaɓe ya wanka ba, shi kuma kullum kullum in ka ganaye shi.
inspired shi ne nace ma, ai shi ne ce na fahimta. Inspired din nake ai ina gaya ma qualities ne wanda nace ma kowace zan aza ka ga mutum ya hauka.
To mutai na huɗu,
Ka gane? Na huɗu aka ce strategic and critical thinking. Ka gane? Dole ya zama yana da strategic thinking. It's part of all this one ga investors za ka gaya maka.
wato zurfin tunani.
Zurhin tunani akan abu. Zurhin tunanin mutum ya sa ko ya yi policy ko ya yi doka, in ya tuntuna ya duba ya duba ya duba ya gano kai abin nan ta affecting al'umma, za ka ga ya jaye ta. Yanzu yana daga cikin network ɗin da aka magana. Zurhin tunani ne ya sa saboda yanayin da ya ga al'umma sun shiga ciki ya sa nan Ɗaya daga cikin zurfin
Ba ya bada oda ba, yadda ya faɗi za a dawo da network.
Ai Oda ce, mu gare mu oda ne. Mu da abu gwamna ya haɗa abu gare mu oda ce.
To kun kasa aiwatar da ita.
Mu da gare mu mun riga mun aiwatar kuma mun sani.
To an buɗe.
A tsaya ka, za mu zo ga wannan abu, za mu zo gare shi. Yanzu akwai lokacin da ya hira a BBC, jama'a sun ta yada, sun ta yada, ya ce by 16 ya gama albashi, da 16 ya yi albashi. Gaskiya ce ya faɗi, ka gane? Da 16 ya ba da approval ya albashi, gwamna ya gama haƙi ne, ko Allah ba zai tambaye shi ba ya
Don haka ko ba a biya ba, haƙƙin ya tabbata an biya ba nashi ba ne.
A to ya wannan kwamishinonin da aka gare su ba wakilai ba ne.
Eh, amma dai wanda haƙƙin
Su ba wakilai ba ne. Shi da dai ya yi, shi da ya rubuta 16 ga wata na ba da approval a biya albashi, albashi ya tabbata.
Anya kana magana a matsayi na shugabanci ko?
Kwarai da gaske.
Haƙƙin shugaba ne ho ya biya tabbata an yi.
Kwarai da gaske, ka saurara ka ja. Ah, to ai misali yanzu ai haɗawa yayi, ai shi ya dai sauke nauyin da Allah ya ɗora mishi.
A ƴan albashi bai tai ga talaka, bai sauke
Wallahi ya sauke. Ai sai an je park an taho, sai an je park an zo da shi. Ya danganta da kwamishina, in an zo da park wannan nauyi ya koma kwamishina, don shi ya sauke nashi by 16 ya ba da approval.
Yanzu kana nuna ka ce mana duk 16 da wata ta wuce In ba a biya albashi ba, ma'aikata su tuhumi su fiya guda.
Ya sauke. A kwamishina ba?
Eh.
Kwamishina to ai shi ne shi kuma ba tuhuma, tsaya ka ja.
Shikenan. A misali.
Shi kuma ai shi ba shi zai je ɗebo kuɗi ba. Shi kuma sai federal government, ai abin da zai da ba federation ba ne. A ba mu account ɗin mu na jihar Zamfara ya gani. Na tabbata mata
Barista, mu tafi, muna sauran tambayoyi gaba.
Okay, to Matawalle tun 2 weeks zai zanke albashi, na tabbata da wannan abu.
Mu je.
In dai muna da kuɗin kanmu. Okay, muna Must be an open minded somebody.
Na biyar yanzu. Wanda yake buɗe.
Yawwa, a da creativity. Kai ka san Matawalle buɗe ne. Yanzu in ka tashi ka tai government house kana ganin Matawalle. Wallahi duk shugabannin da mun kai, kai ka sani, duk shugabannin da mun kai ba wanda zaka tai yanzu ka isko shi ka gani shi in ba Matawalle ba. Komi kaskanta ka katte kana ganin Matawalle, Matawalle bai ma girman kai, zai tsaya kuma ya ma fara'a kai duk abubuwan da kuka yi, ka gaya mai shakkuwar ka ya tafi. Ai kai dan jarida ne. Mutum nawa ka gani cikin satin ga kame ya tahiya ana ba miliyoya wanda sun haɗu da shi, talakawa masu ƙananan masana'antu wanda sun haɗu da shi, duk ya samu ba su kuɗi. Ba ga alibi kenan bayawa ba.
Na gani.
So that is open minded somebody. Kaga dai qualities ɗin ga guda biyar duk Matawalle ya hauka su. Sai number six, flexibility.
To.
Daɗi na da kai ma ɗan gwagwarmaya ne da an haɗu abokas. A leader must be flexible. Ba a son leader ya zama very rigid. Matawalle is flexible. Shi ne ya gaya maka ko da ya yi ƙudurin za a yi kaza, ko da ya ce doka, an sa doka. Yanzu ka diba misalin ga Gusau, an ka sa doka ƙarfe 8. Da kai ne da ya hito da ya gano jama'a takure suke, ya ce ya ja dokar ne ya maida ta ƙarfe 10. That's flexibility kenan. Ka gane? And rational thinking, shi strategic thinking da nake gaya maka. Ya ce ya ja ta maida ta ƙarfe 10. Ka fahimta? Daga nan ya ce ka ya ɗauke ta gaba ɗaya. An ka zo munan mun ka zo ni nan ne hirar da ni da kai na ce maka akwai matsala wurin harkar kasuwanci. Ya ji ƙorafe-ƙorafe sun yawa, ya ce ya buɗe kasuwa. Ko ba buɗe ba?
An buɗe.
An buɗe ko ba a buɗe ba?
An buɗe.
So dan ba a buɗe na to kuma za a zo a ƙi rashin adalci. Mutanen mu jihar Zamfara, kiran nake mutane su san abin da suke. A ita gwamnati akwai lokacin siyasa, akwai lokacin gwamnati. Ka gane? Wanda ya kamata ni inda mutum zai ji shawara ta da bayan mai tausayin al'umma ba ne, don tausayi gare wallahi. Yana da tausayin al'umma wallahi. Don shi ko adawa kai da shi yana da tausan ka, zai ɗauka ba kawai ka fahimta. Amma da application ɗin Yarima, ka san Yarima ya ba abubuwa wanda aka application. Ka san shine ya ce in ka zo gidan adawa, bugun da zaka yi ma giwa shi zaka yi ma kiyashi. Ka fahimta? Kai mutum ne wata rana ka ɗan tambaye karin magana ya tuna maka yadda abin yake. Shi zaka yi ma kiyashi. So yana dai bari Matawalle ya ba da zama ne democratic leader. Ya ba da rumma har mutum kaga mutum ya taso cikin jiha har ya faɗi son rai ne ya ce gida ya kwanci ne.
Demokaradiyya ake.
Demokradiyya, amma akwai certain level ɗin da ko constitution da ya ba da ya ce ai fair comment, akwai certain level ɗin da zaka tsaya. Amma zaka ji mutum har ya wuce wannan abu, har ya wuce ya zo ya amma ya hana komi ya tsaye da mutane. Duk wanda kaga an kama to sai dai wani personal issue da yasa an kama shi, amma ba don Matawalle ba, ba don wai ya haɗa wata magana ba, sai dai akwai wani abu wanda ya taɓa ko wani wanda ya Matawalle wanda shi bai iya hankuri ya yi abin to ne. Ka fahimta? Sannan kiran nake ga al'umma.
An yanzu misali in ka yi waiwaye akan audio gana alhazai ɗaya bai contradicting maganar ka wanda ya tayawo cikin mutane.
Alhazai na gaya ma tun last time, tsaya ka
Wannan audio da ya tayawo ba zai contradicting wannan maganar taka ba.
Shin yau duniya mi abba ai?
A tambaya.
Yau duniya yanzu na ina iya yanzu ina ɗaukan muryar ka in tai in ɗauki muryar ka in yi amfani da ita, wani ya magana a sa ta tana ta audition muryar ka.
So kana nufin wannan audio dai ba gaskiya Ba gaskiya
Kuma a jikai ne. Mu ba mai yadda Matawalle ba ne. Mu ba mai yadda Matawalle ba ne.
A ina gaskiyar bayanan da Ibrahim Dosara ya hidda na manema labarai ranar Laraba cewa
To ai na an samu tambaya duk tana cikin wannan abin da
A'a, to amma yanzu abinda wasu suke magana, kasuwar ra'ayoyi irin na Bello Idris Galadi misali, lauya dan uwanka, ya ce bayanan da shi kwamishina na watsa labarai ya hidda yana ƙoƙarin bayanin rashin buɗe network, shi to him tamkar yana kwanci ma gwamna noti ne a kasuwa.
Eh, gaskiya ne.
Saboda mi kuskure da gwamna ya san da akwai wanga sharuɗan sai an bi su kuma kamin a buɗe network, da bai hito bayanan jama'a.
Ya za ka ce da gwamna ya sani?
A'a, ai magana ce inkiya. Da gwamna ya san da wannan, da bai fito ba. In ana so a gaskanta maganar Dosara kenan, da sai gwamna ya jira sai an cika wanga sharuɗa sai faɗi. To in ko ba haka ba, in kuma ya san da haka ya faɗi, to ya dai nuna babu coordination a cikin ma masu tafiyar da gwamnati, domin gwamna ya magana, kwamishina ya walwale shi.
Eh, ai abin da nake gaya maka yanzu, shi lokacin da gwamnan Sokoto ya magana, Ali Isa Pantami na a Sokoto na magana, gwamnan Sokoto Aminu Waziri Tambuwal yana magana, an ka buɗe network. Kana tunanin wanga abin da aka ce ana jiran executive order, shi Dosara ya yi amfani da wasu hanyoyi ne administratively, ka gane, wurin yayi wanda gwamna ya wuce wannan, ka gane, gwamna ya riga ya ce ya yi kaza, to duk duk mai biya ta adalci.
A yanzu abin da muka so ka kwance ma al'umma kansu ana. Shin maganar gwamna za mu hau ko ta Dosara?
Magana gwamna za mu hau mana. Ya za mu hau maganar Dosara?
A to amma shi fa bayani ne kanikanci ne zo yana ga maganar gwamna.
Shi ne ce to magana gwamna za mu hau. Mu da an masana mun ka san abin da muke, mun san gwamna ya riga ya sauke nauyin da an gare shi.
To ina matsayin executive order da Dosara ce sai an yi?
Ai abin da nake gaya ma, a gwamnatin mai girma gwamna ta yi lacking public enlightenment. Lack of public enlightenment shi ya kawo matsalolin da za a ɗauko kara menene share menene a ta'azar
To masu magana da yawu ne suna da ƙarancin ƙwarewa kenan.
mai girma ni dai na ce ma ai lack of public enlightenment.
Ga magana ka nake magana.
Ka gane ko akwai lack of public enlightenment, saboda ko juyawan gwamna ya kamata a ce an sanar talakawa. Yau dan adam Allah ya halicce shi da sympathy cikin rayuwa ce. Yau idan gwamna zai yi, wallahi yanayin da mai girma gwamna ya isko jihar Zamfara, idan da za a zuwa ma wanda ke abun nan ne, Information managers ne, da a ce duk lokacin da abu ka fara suna hitowa su yi ma talakawa bayani, ba mai ganin laihin gwamna ba, kuma wanda zai zo ya juya masu han tunani akan cewa yes, gwamna bai yi abin da ya kamata.
Information managers nashi.
Saboda yau dan adam na da sympathy. Yau in kana biya ta bashi na ɓace baka ji na babu komi, kullum ranka ɓaci zai yi. Amma kullum na haɗe da kai ina ce ma don Allah wani kai haƙuri, ina nan ga abun nan naka, you will feel sympathized, ka gane, za ka yi jin sauƙi kuma da kwanciyar hankali da sauransu. Ka san dai abun nan lokaci ne ya bai ba. To yanayin da mai girma gwamna ya isko jihar Zamfara, kamar mutum ne yanzu ka isko na gina gida, sai ka isko an henta gidan gaba ɗaya, an yi design da waje, an sa gulob gulob, an yi komi, an saki wuta gida yayi. Ake ne ga waje kawai ka ganin abu, ka fahimta? Amma wanda a ciki shi ɗaya san matsalar da a ciki. Ya Allah, in ka buɗa za ka iso cikin ɗakuna duk kurmammi ne ba a gyara ba. Amma dai duk wanda zai zo ya yi passing gaba Zai ce wuri gyararre ne.
Zai ce an gyara.
To matsalar jihar Zamfara kenan. Wanda duk an waje ba ciki yake ba, ka fahimta, zai ga cewa eh, komi na tafiya normal. Wanda Matawalle ya isko kai in ba irin Matawalle ba ne, bari in gaya maka, albashi ma wallahi sai an kasa jihar Zamfara. Albashi ma wallahi sai an kasa yi jihar Zamfara. Magana ta gaskiya na gaya maka.
So don haka
Amma haka nan da ƙarfin hali ne da open minded ɗin nan da na gaya maka, da strategic thinking ɗin da a gare shi, haka nan duk yadda za a taya albashi sai an taya an kakkado an samu ai albashi kamin lokacin. Abin da yasa naka gaya maka, na zauna da mai daraja gwamna, ya gwada min, ya mini bayanin blueprint da manufofi ne, na tabbata duk ɗan jihar Zamfara sai ya ji daɗi.
Amma ba ai mai al'umma bayanin blueprint din ba.
Shi ne muka zo muna yi, ai hankali ake abu, ai ba da yanzu ma bayanin blueprint zan yi sati guda ina maka To shi ne nake gaya maka, ai ni ina gaya ma based on abun da na ji.
Ai kai ba mai magana da yawun shi ba ne. To.
Ai shi yasa ka gaban azarbabe in je wurin da ba, amma ina gaya ma ni da na hango ni kuma duba, na tabbata mai girma gwamna is answer.
To. Akwai masu ra'ayin cewa gwamna ya ɓata kusan shekaru 2 cikin na uku siyasa kawai ake ta buga a jihar Zamfara. Komi siyasa, komi siyasa. Kuma ana ganin cewa yanzu 2022 abinda Bature ke kira election ya zama shiga. Da gingimun siyasa za su zo. Me kake gani yanzu ya rage wanda gwamna ka yi a 2022 ya dawo da fahimtar talaka cewa don shi ake gwamnati?
Ai shi ne nake ma bayani. Ai plan ɗin da za a yi from now da nake ma magana, ko yaushe abubuwan na iya buɗe kewa. Daga yanzu zuwa har lokacin babu abin da za a yi ille coordination za a yi a harkar welfareism ga talakawa su sheda su san mulki. Ka san kana haihuwar ɗa ya yi ka ko? To kowa ya san lokacin Yarima an ɗan sheda ko? To sheda da za a yi wa gwamnatin ta lunka ta Yarima so 10.
Cikin shekara 1 da wata
Ni ka gaya maka ga magana.
Ni ka gaya maka ga magana. Wancan lokutan yana tsare ya coordination, ya zai yi ya kamo nan, ya kamo nan, ya haɗa kulle a ɗauke matsalolin. Ka gane? A samu hanya guda tana zubar da ruwa. So alhamdulillah, duk ya yi ƙoƙari ya kakkamike su, ya kakkamike su, ya tattara su wuri guda. Yanzu ya saita musu hanya guda.
Da shari'u uku Ke magana an saita
Ruwa za su zuba. Ruwa za su zuba. Wannan wani personal interest ne na wasu. Ka gane? Wani personal interest ne. To za su hana mulki ne? Ba mu ga abin da ka faruwa ba, baka ga abin da ya faru Kano ba. Shari'a bi ta za ta hana koyi ba. Shari'a wannan sa ka an kai. Kuma debate ne, zaka je da lauyan ka da ni. Ka ba da hujja wadda ta zama proof beyond reasonable doubt, ita za a amfani da ita. Ka gane? Don haka nan shari'a ba za ta hana shi aiwatar da abubuwan da ya
To yanzu mu je, mutane na ta kokawa cewa gwamna fa ya kalgame makarantu. Kamar yadda Ahmad Murado ya sa bayani na wurin ga ya sa dan makulli ya rufe makarantun ya tayati. Kuma kowa ya san hadarin barin yaro sama ga 600,000 zaune a ce makarantun su na rufe. Abinda mun kai tunani, duk da akwai excuse na matsalar tsaro, gwamnati ta hito da wasu sababbin hanyoyi da za a bi a ci gaba da ilmantar da al'umma, 'ya'yan al'ummar jihar Zamfara. Misali, Dr. Mika'ilu Barau a wata zanta da mun kai da shi ya ba mu bayani cewa Syria inda kusan yaƙi ya ɗaiɗaita ba a rufe makarantu.
Duk ina ji, Duk na ji ta. Duk na ji ta.
In ka tai Iraki karatu akai, ka tafi Afghanistan karatu ake yi, Maiduguri har yanzu suna fama da matsalar tsaro, makarantu buɗe suke. Don me za a kalgame makarantun jihar Zamfara tsawon wata 4 ko 5? A ce yara sama ga 600,000 suna zaune gida.
To case ɗin Maiduguri da case ɗin Syria, kana ji ko, da case ɗin other countries, terrorists is totally different da na Zamfara.
Duk sun bambanta To na Zamfara ya yi muni ne.
Na Zamfara no English ne. Ba turanci, ba addini, ba ilimin boko, ba ilimin addini. That is abun da yake da wuyar sha'ani kenan. Na Maiduguri ka sani masana ne. Gaskiya ce na gaya ma. Na Maiduguri masana Na Maiduguri masana ne.
Al'umma haka magana da su.
Suna da ilimi. Akwai yan boko ciki, sun kirkirar ma kansu wannan abu ɗabi'ar ne kawai for wani achieving wani goals nasu. Ka gane? Amma mu namu nan ba ilimin boko, ba ilimin Muhammadiyya. Ba ya sani Syria da kake magana. Syria ai an sani ga shari'a musulunci akwai wanda ba a taɓa mata, ba a taɓa ƙananan yara. Nan in sun isko yaro ma kama shi suka su yanke ƙaramin yaro. A yanke ƙaramin yaro ko a jefa yaro cikin wuta, ana kallo ne ana dariya. Kai ka san ɗimbin jahilci ɗaya zai sa ai wannan abu. Ka gane ko? Don haka nan dole matakan da za a ɗauka jihar Zamfara sun bambanta da sauran matakan da za a ɗauka.
To amma Na ci gaba da rufe makarantu.
Mai girma gwamna is right. A ya mana, ban ce ba.
To.
Ka tsaya mana. A'a, ka tsaya mana. Ka gane? He is right. Lokacin da ya ɗau mataki na rufe makarantu daidai ne. Kuma ai baka ji an yi ƙorafi ba, in ba yan adawa ba, ba wani wanda ya zo ya ƙorafi. Sai aka ja. Ai yanzu ake ƙorafin. Ka fahimta? Abunda kuma na gaya maka, duk cikin waga sabon shekarar da muke ciki, in Allah ya so ya da duk waɗannan abubuwan za su dawo. Ba na son ya azarbaɓi in wuce wani abu, amma na tabbata duk za su dawo. Kuma akwai shirin da mai girma gwamna ya yi. Ka fahimta? Makarantu remote areas waɗanda abun is very critical. Ka fahimta? Za a yi transferring wasu waɗanda ake tunani to areas waɗanda suke za a ci gaba da waɗanda suke da sauƙi, za a ci gaba da ba da tsaro a yau wannan.
Ba da tsaro.
Munan ciki za a ci gaba. This year January ɗin da muke da kai, ina mai tabbata maka insha Allah ta'ala za ka ji an buɗe makarantu.
Za a buɗe makarantu January.
Na baka wanga albishir ɗin.
Akwai Akwai rikitan da sun ka taso yanzu a cikin gwamnatin ga taku, a mahukunta ko masu riƙe da madafun iko a cikin gwamnatin nan sun fara yin awon gaba da motocin gwamnati. Misali, lokacin da gwamnatin ku ta zo ta zargi gwamnatin Abdulaziz da yin awon gaba da kusan mota 1,050 wanda an sai su da kuɗin gwamnati don ta yadda aikin gwamnati, amma an ce wayannan mukarraban gwamnatin an rabe, kowa ya awon gaba da nashi. Gashi kun zo yanzu mun fara ji tsakanin kwamishinoni da 'yan majalisu ana musaya ya wucewa, wane ya ɗauke mota kaza, wane ya wuce da mota kaza. Ya kuke kallon ta yadda gwamnatin ku da kun ka ɗibi dukiyar al'umma kun ka sai motoci utility vehicle don ta yadda gwamnati, a ce wasu masu riƙe da mukaman iko sun mai da su motoci da suke personal amfani da su, kuma gwamna ya zura ido?
To abin da nake so ka gane. A yanzu wani kwamishina ya tahi wanda ba saman mulki yake ba, wanda ya tahi da mota, kana kawo min mutum biyar.
A ko mutum ɗaya ne daidai ne.
Misali dai.
A misali.
Misali kuma yanzu ai kaga yanzu cikin gwamnati muke. Kana kwamishina, gwamnati ta baka mota za ka yi aiki.
An saita ga ma'aikata kaza.
Kuma yanzu ba lahin gwamna ba ne.
Da aka ji an saita ga ma'aikata kaza. An ɗauke ka da ma'aikatan, maimakon ka batta nan tun da wani kwamishina za a turo.
To kai da kai
Ina zuwa, sai ka ɗauke motar ka tahi wata ministry, kuma ce inda ka tema suna da irin some utility vehicle misali.
Sai ka hana wannan, ka tafi can ka hada da wadda an gare ka, shi kuma an ɗauke shi an kawo shi kwamishina bai da mota aiki. Me kai kenan? Ka taimaki gwamnati?
A baka taimaki kanka ba ma, ba gwamnati ba, kai ma baka taimaki kanka ba.
To.
Don baka zama patriotic mutum ba, kuma kai mara gaskiya ne. Kuma irin su, duk inda mun ka samu irin su, za mu faɗa ma duniya kada a yadda a bi su.
To suna nan
Duk masu wannan abu. To kai ƙoƙari ka zakulo mana su. Mu ka san muna mu masu washe baki ne. Ka zakulo su, mu za mu zo mu yi bayani kansu. Duk masu wannan ɗabi'u, wanda duk ya ɗauki motar gwamnati, baka ma kanka ma adalci ba. Ka zama kwamishina, a ce kuma ka ƙara abin da haka yi, sai ka ɗauki mota ka tafi da ita. What is mota? What is mota? Motar da watakila ba za ta wuce, ko sabuwa take, ba za ta wuce watakila 10 miliyan ba. A ce ka ɗauki mota ka tafi da ita, ai ka ga baka zama patriotic ba. Kuma wannan change begin with me din bai fara daga gare ka ba.
To amma zargin aka yi motocin ba da su kuka yi, ba record.
A to tsaya, to yanzu misali Wa ka bawa?
Record. Akwai kwamishinan da ya buga.
Wa ka bawa? Faɗa min.
Gwamna ke basuwa.
Gwamna ka bawa ko? Yana da yanci.
Kwarai ko, kuma ba record.
Kana nufin gwamna bai da kyauta?
Yana da Ina zuwa, yana da yanci a ɗauki mota da aka so da dukiyar al'umma don aikin gwamnati a ba wani ita kyauta.
Idan gwamna Idan gwamna ya sayo mota personally don kyauta ta, ai ka akwai provision aka ba
Ba magana personal, motar da an ka sau da kuɗin gwamnati. Motar da an ka sau da kuɗin gwamnati kuma a ba wani ita da sunan aikin gwamnati ya maida ta tashi.
To to ban sa rai cikin waga gwamnatin ba.
Kuma ka ce gwamna na da yanci da wannan.
Saboda ni na san in ka shiga Ministry of Finance yanzu, ka diba kowane office za ka ga inventory na abin da aka kawo first state. Ka diba ka gani. Ni shaida ne.
Ministry ta ina?
Ni Ministry of Finance ta jihar Zamfara, ka je duk ofishin da ka shiga, in dai akwai desk, akwai laptop, akwai wacce akwai mi, ka diba bakin hita za ka ga pasted na an yi placing inventory control na abin da aka kawo office.
Barista, akwai kwamishinonin da na kira suka ce su gwamna ya ba su mota hannu da hannu.
Alhamdulillah.
Ina zuwa, don haka mota ba ta gwamnati ba ce.
Na yadda idan gwamna ya kyauta ba da abu da hannu hannu, kana nufin bai kyautu ba? Tsaya, bai kyautu ba.
Mu je.
A tsaya, sai mai magana.
A'a,
Gwamna bai da
Ai masu kallon ka hukunci ba ni ba.
Gwamna na da dama. Eh bana, gwamna yana da dama, doka ta ba gwamna dama. Ka gane, gwamna na iya kyauta.
Ya sai mota ya ba kwamishina a ministry kuma ya wuce da ita.
A'a, ai ka sai aiki daban. Ni ho ina I debunk this statement. Ka gane? Idan personally gwamna ya ba mutum mota, so wannan kaga ba magana aiki ba a masa ta cikin inventory, kuma ba wani claim za cewa.
Ina so ka gano akwai bambanci tsakanin motocin su official wayanda ya ba su, sannan da wayanga utility vehicles da an ka sayi wanda ya kamata su zama pools.
Eh, na
In akwai buƙata kai apply, commissioner ya baka dama ka
To yanzu ba gwamna za mu blaming ba, mu 'yan Zamfara mu za mu blaming kanmu. Mu za mu blaming kanmu don haƙƙin mu ne, dukiyar mu ce. Idan kwamishina ya gama bai ban mota ba, kai you are right, kai dan gwagwarmaya ne. Ai kai comrade ne, kai kan kai you can write up cewa wani ya tafi ba abu ka gani. In ba
Ai shi yasa yanzu na ɗoma magana tunda gwamnatin ku ce, don ku san matsalar da ake ciki.
Kwarai da gaske. Kuma mu duk lokacin da Allah ya haɗa mu da gwamnati za mu gaya mai, kuma mun san zai ɗauki mataki. Duk wanda ya aikata da wani abu mun san zai ɗauki mataki.
To tambayar mu ta ƙarshe kamin mu rufe wa hira. Ɗaliban nan guda 200 da ku da kanku kuka ɗauke su kuka kai su ƙasashen waje karatu. Wasu na India, wasu na Sudan, wasu an kai su Cyprus. Rahotannin da ke dawowa akwai matsala.
Nami.
Matsalar da akwai, wasunsu yanzu an kai gaba su notice wuraren kwanansu. Kuɗin da gwamnati ta biya sun ƙare. Magana kuɗin karatu, waɗanda ke India wasu an fara musu barazanar ba za su rubuta jarabawa ba. Ni da kaina na yi magana da mai baiwa gwamna shawara a hukumar gata scholarship, Maji Daɗi. Ya tabbatar min da cewa dai ga yanzu babu bayanin da zai iya ban. Sai dai ni information da na samu muna iya mu yi ƙoƙari mu yi fashin baƙin shi. Amma dai su ɗaliban mun zanta da su, iyayensu da annan sun faɗa muna yadda suke sha yanzu, sai sun ɗauki kuɗi daga nan sun tura. Shin barista, me yasa kun ka fara abin da ba ku yi?
Ba wara ba ce, gwamnati ce. Da aka ja. Ni ban ma yadda ba, ka san adawa babu Ni ban ma yadda ba.
Okay, baka yadda ba.
Yan adawa babu abin da Eh, to,
Iyayen yaran nan suna jin ka. Yaran nan za su ga wanga shirin.
Aka ja. Eh, ai yanzu
Kai imagine a ce akwai ɗanka a Cyprus ko Sudan cikin wani yanayi.
Na fahimta. Ni na san mai girma gwamnan mutum ne mai tausayi. Na sani mutum ne mai tausayi. Whether you like it or not. Kuma maybe sai aka ja.
To Kana nufin bai san halin da yaran nan suke ciki ba?
Yanzu akwai case ɗin da ni na handling case.
Kana nufin ka ce min gwamna bai san halin da yaran nan suke ba?
Na so ka tsaya in kare in sauka. Akwai handling da na yi case. Na san lokacin da Yarima ya ɗauki yara ya kai su India.
Mu dawo ga wagga magana, barista.
Wai to ai Ai correlate ne zan gaya maka.
Wagganan. Wagganan yana da kyau duk kun ka ji mun kawo magana.
Ka gane? Maybe
Ku fahimci mun jiyo ta kuma majiya mai kyau. Ni na yi hira da wasu da yawa cikin su ta waya. Iyayensu nan, ko jiya wani mahaifi ne wanda adda yaro a Cyprus ya zo nan ya faɗa min halin da yaran su suke ciki.
To ni dai a sani na A sani na mai daraja gwamna yadda yake da tausayi.
Abun nan hukun ne.
Nawa ne kuɗin da za a biya mu yara? Nawa ne?
Yanzu tunda sun koka, me abu
ya yawa, in ma har wani abu ya ɗau hankali, ka fahimta, ba mai daraja gwamna wurin bai yi ba, in ma har da gaske ne, ka fahimta, ya ɗau hankali, na tabbata in ya ji wa'in gama mun don ƙorafin zai ɗauki action akan.
To yana da kyau sai a bincika, akwai matsala.
Ni na tabbata kuma insha Allah ta'ala duk lokacin da Allah ya haɗa ni da shi na samu gani ne, zan ƙara tunani akan wannan abu, kuma na san zai yi wannan abu.
Masu kallon mu, anan zamu ja akala wannan tattaunawa da muka share sama ga minti 40 muna yi da barista Ɗan Tabawa. Magana hira da ce in gausa ta taɓo al'amuran da suka jibanci gwamnatin su. Al'ummar Zamfara sun jika, kuma ina da yaƙini kila waɗanda ba su gamsu da wasu kalamanka ba za su zo nan su nemi walwale su.
Gaskiya.
Muna godiya da ka samu dama ka ba da lokacinka domin tattaunawa a ilmantar da al'umma iya taka fahimta yadda al'amura suke tafiya. A madadin dukkanin wanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.